Rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha ta Irsha TV mai albarka, wacce take kawo muku darussa daga bakin manyan malumanmu daban-daban domin karantarwa da shiryawa a bisa tsari ta sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau ma wannan ainihin fili namu ya yi shirin samo ɗaya daga cikin manyan malamanmu masu karantarwa a halkoki daban-daban a cikin wannan gari namu mai albarka, kuma ɗan majalisar lajana ta ƙasa, sannan mai tafsiri na ƙasa, kuma mataimakin shugaban majalisar gudanarwa na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, Ustazu Adam Muhammad Kada Sogai, wanda kowa ya san wannan hamshakin malami ba bako ba ne. Akarmakallahu, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To alhamdulillahi, na tabbata kowa ya ji muryar malam ya san ba bakon murya ba ce a wannan tasha ta mai albarka da kuma wurare na fagen ilimi daban-daban. Muna fata Allah ya kara wa malam ɗaukaka. Akramakumullahu, yau cikin abin da muke so a karantar da mu shine abin da ya shafi kaɗan daga cikin aikin hajji. Wanda mun ji ka karantar da darussa musamman a fagage daban-daban, hatta a yanar gizo mun ji inda kai wannan darussa. To muna so malam cikin abin da zai karantar da mu yau a gaya mana a cikin abubuwa da ka faɗa waɗanda suke na rukunan hajji akwai tsayuwar Arfat. To ita Arfat ɗin nan yaya ake yin tsayuwar Arfat ɗin, kuma menene falalar ita wannan rana musamman ga su mahajjata? Allah ya taimaki malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda cikin ikon shi da yardarsa da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan tasha tamu mai tarin albarka don ci gaba da bayanai dangane da abin da ya shafi wannan addini namu na musulunci. Muna roƙon Allah ya ƙara mana kyakkyawan taimako da dace. Ba shakka aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su da cewa buniyal islam ala khamsin. Na ƙarshen dai shine wa hajju Baitullahi, da ziyartar ɗakin Allah mai alfarma, in istata'ta ilaihi sabila, ko man istata'a ilaihi sabila, ga duk wanda ya sami ikon zuwa, wato wanda ya ba mu ikon zuwa. To alhamdulillahi, mun sani shi aikin hajji wani abu ne mai falala, mai girman daraja, wanda wato mutum karye wasa, karye sakaci, in dai har ya samu hali tuna cewa zai kashe kuɗi, to kar ya dame shi, ya yi ƙoƙari ko miliyan nawa ake bayarwa ko nawa ake kashewa ya je ya samo aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hajjun mabrurun laisa lahu jaza'un illa aljanna. Aikin hajji kubutacce ba shi da wani sakamako sai gidan aljanna. To irin wannan abu wanda kowa daga cikinmu idan aka ce masa Allah ya sa mu shiga aljanna ya ce amin. To kana da kuɗi, me zai hana ka je ka yi wannan aiki mai girman daraja ka samo aljanna? Man hajja baitallahi falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmin waladatu ummu. Duk mutumin da ya je aikin hajji bai yi fasikanci ba, bai yi wato kwarkwasa ba. Menene kwarkwasa? Shine wasa da iyalai wanda zai kai shi har ya lalata aikin hajjinsa, zai dawo kamar ranar gyatumarsa ta haife shi. Wannan aiki babban aiki ne, wannan aiki aiki ne mai falala da yawa. To daga cikin manya-manyan rukunai waɗanda mun san yana da rukunai guda huɗu ne. Na ɗaya shine niyya, na biyu shine ɗawaful ifada, na uku shine sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, na huɗu shine tsayuwan Arfa.
To ita tsayuwan Arfa ɗin nan tana da daraja, tana da falala, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajju Arafa, ma'ana duk wanda ya samu Arfa ya samu aikin hajji, domin sauran ayyukan kana iya yin su a wasu ranaku, amma ita Arfa ranar ta guda ɗaya ne, ita ce ranar 9 ga wata na Zulhijja. In mutum ya samu wannan rana ya tsaya a wannan fili, to ya samu aikin hajji. To ita tsayuwar rana tsayuwa ce ta sunna, domin mutum idan bai yi ta ba ma yana iya yin yanka a madadin tsayuwar rana. Amma lokacin da rana ta faɗi ɗin nan, to ana son mutum ya tsaya a wannan filin kimanin minti 15 zuwa minti 20. In ya tsaya a wannan wajen, to shine tsayuwa na farilla. Wanda duk bai samu wannan ba har alfijir ya keto, to bai samu aikin hajji ba sai wata shekara. Shi yasa gwamnatin Saudiya take ɗebo marasa lafiya daga asibitoci, take ɗebo wasu waɗanda suke da wasu larurai a zuwa ajiye su a wannan waje su sami yin aikin haji ko da suna kwance a asibiti. Allah ya saka musu da alkhairi. To wannan rana rana ce mai tarin albarka. An ce an sanya mata sunan ranar Arfa ne saboda abubuwa da dama wanda malamai suka ambata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni ga Annabi Ibrahim cewa ya yanka ɗan shi a mafarki, sai ya ga abin kamar daga shaidan ne. To sai ya sake kwantawa, ya sake gani, ya sake kwantawa, ya sake gani. To a wannan rana ta tara ne ranar ya tabbatar da wannan mafarki daga Allah ne ba daga shaidan ba ne. Shine ma'ana yau ma'arafa Ibrahimu annar ru'ya haq, ranar da Ibrahim ya gane mafarkinsa gaskiya ne. Shi yasa washe gari kawai sai ya tafi da ɗan shi Annabi Ismail ya je domin ya zartar da umarnin Allah. Wasu kuma suka ce a'a, fili ne da Annabi Adamu da Hawwa'u bayan sun rabu sun sauko duniya, a nan wajen kuma Allah ya sa suka zo suka ga junansu. To kuma dai menene dai? Eh, shi ne filin Arfa, shi yasa ake kiran shi Arfa. To fili ne mai tarin albarka, fili ne da muke zuwa ko alhazai suke zuwa don su jaddada alkawari. Tun muna alamu zarri Allah ya tara mu gaba ɗayanmu, na farkonmu da na ƙarshenmu, ya tara mu a wannan fili na Arfa. Wasu malamai suna cewa gefen wajen ne kaɗan aka yi taron duniya na farko da na ƙarshe. A wani waje ana ce masa Baɗanul Urna, kusa da wajen ne. To Allah a nan ya karɓi alkawarinmu, wa ya tsaka zarbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya karɓi alkawarinmu, alastu bi rabbikum qalu bala. Allah ya karɓi alkawarinmu, sannan aka yi abubuwa, sannan ya kawo mu duniya. To don jaddada alkawarin shine ake zuwa kuma a koma wannan waje, kowa ya ce to Allah gani na zo in jaddada.
Taron duniya.
Eh, taron duniya gaba ɗaya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'arwahu junudun mujannadatun, su rayuka wasu irin tari guda ne wanda Allah ya tara mu muna alamu zarri gaba ɗaya mu fa, daga na farkonmu har na ƙarshenmu Allah ya tara mu a wannan wajen. Fa ma ta'arafa minha talafa, waɗanda duk suka san juna a wajen, kamar ni da kai duk mun san juna tun a wancan lokacin. Shi yasa kaga a duniya ma ga mu mun san juna. Wa ma tanakara minha iktalafa, waɗanda duk ba su san juna ba sai kaga saɓani, ba a kula juna, ba ruwan wani da wani, saboda wancan taron da aka yi kafin a mai da mu kwankwason Annabi Adamu da ƙirjin Nana Hawwa'u, ana aka ɗure mu gaba ɗaya. To muna zuwa ne mu jaddada wannan alkawarin. Shi yasa rana ce babu kamanta, rana ce mai daraja. Allah ya ware ta a wasu kwanaki guda 10 waɗanda babu kamansu, su ne asharu layal. Allah ya ce wal fajr wa layalin ash, ina rantsuwa da alfijir kuma ina rantsuwa da waɗannan ranaku guda 10. An ce har ranakun azumi ba su kai su daraja ba, har ranakun 10 nan na ƙarshe na azumi ba su kai su daraja ba. Amma kamar shi Ibnu Taimiyya sai ya raba abun biyu, sai ya ce idan darare ne to.
To babu kamar na goman ƙarshe da ake samun Lailatul Qadari na azumi. Amma idan yini ne, to babu kuma kamar wannan guda 10. Saboda haka yini babu kamar waɗannan guda 10, darare kuma babu kamar waɗancan guda 10. Saboda ya ce wannan yini kaga cikinsa akwai aikin hajji, akwai yawmul hajjil akbar, sannan akwai azumummuka da ake yi a waɗannan kwanaki guda 10. Kai ko sadaka ka yi, ladan da za ka samu a waɗannan kwanaki 10 ba inda za ka yi sadaka ka samu lada kamar su. To daɗa kuma ballanta ne a ce ranar Arfa. Shi yasa duk mutumin da Allah ya sa ya je wannan ranar Arfa kuma yana filin Arfa, to ya samu wata falala mai yawa, ya samu wata daraja mai yawa. Shi yasa alhazai tun sassafe ranar 9 ga watan ake kwaso su daga Mina a kawo su wannan fili mai tarin albarka. Alhamdulillahi, gwamnatin Saudiya ta kewaye wajen gaba ɗaya, ba a yadda wani ya tsaya a wajen da ba Arfa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a filin, ya ce to jama'a, waqaftu hahuna, ni a nan na tsaya. Wa kullu arfata mawqif, ko ina Arfa kuma in ka samu dama ka tsaya. To alhaji idan ya je wajen wannan waje, ana so, mustahabbi ne ba dole ba ne. Akwai wani masallaci ana ce masa Masjidu Namira. Wannan Masjidu Namira din a nan manzon Allah ya zauna ya huɗuba. Har yanzu amirul hajji na duniya gaba ɗaya wanda Saudiya ta naɗa a nan yake zuwa ya huɗuba kamar 12 na rana, zai yi huɗuba ya bayyana komai na aikin hajji. To sannan kuma a haɗa sallan azahar da la'asar a 12 ɗin nan, za a haɗa azahar da la'asar. To shikenan kuma sai a gangaro, sai a zo ƙasan wannan babban dutse wanda ba hawan shi ake yi ba, a ƙasansa akwai falalin dutse. To a nan manzon Allah ya tsaya. To in kana da abin hawa, a wancan zamani akwai raƙuma, to mutum sai ya tsaya kan raƙuman shi. Amma a wannan zamani babu maganar raƙuma, sai dai ka tsaya a wajen ka kwaikwayi sunnan manzon Allah. Amma ko ina ka tsaya yayi, amma tsayuwa a nan ɗin yafi. To tsayuwar da ake yi ana yin addu'o'i ne. Addu'an kuma kala biyu, muna da du'a'u ibada, muna du'a'ul mas'ala. Ana son mutum ya yawaita du'a'ul ibada a wannan wajen, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fiyayyen abin da ni na faɗa da fiyayyen abin da annabawa suka faɗa kafin ni shine wannan addu'a ta wato ibada, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mutum ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi. To idan ya ga ya yi gwargwado kuma, to sai kuma ya koma du'a'ul mas'ala. Allah ka bani aljanna, Allah ka tsare ni shiga wuta, Allah ‘ya'yana kaza, mata na kaza, Allah ina bukatan kaza, ba na bukatan kaza. Nan ma ya ta yi, in ya gama ya koma wancan. To in ya gaji da tsayuwa sai ya zauna ya huta, in ya dan huta kuma sai ya miki. Haka za a yi ta yi daga 12 ranar nan ko ƙarfe 1 na rana har zuwa wato kuma rana ta zamanto ta hwaɗi kenan.
Kafin mu ci gaba, masu kallo da sauraron mu, na sani gashi ana jin daɗi, malam yana karantar da mu. Za mu je hutun lokaci, a saurare mu, insha Allah muna dawowa, ba za mu daɗe.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci da Allah ya nufa a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa, dawa da ke birni.
Kuma a yanzu take ƙarƙashin jagorancin khalifan malam na farko, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da Allah ya azurta mu da wannan tasha mai tarin albarka, tashar talabijin ta Al-Irshad.
Yawan ayyukan da wannan tasha take gudanarwa da ƙaddamar da ayyuka masu ƙayatarwa da ilmantarwa da faɗakarwa da nusantarwa a fagagen wato ilimi daban-daban da malamai daban-daban, wannan ya sa Yana da gayar mahimmanci ga dukkan kowanne ya ba da tasa irin gudunmawar da zai bayar, ba don komai ba, don Allah.
Ina amfani da wannan dama don kira ga Ahlus Sunna na cikin ƙasa da waje, saboda kawo wato darussa daban-daban masu ilmantaswa a wannan tasha tamu mai tarin albarka, Al-Irshad.
Wannan tasha ba ta neman kuɗi ba ce ba, a taimaka mata saboda Allah don ciyar da addinin Allah gaba.
Muna fata za a ba mu kyakkyawan haɗin kai da goyon baya yadda wannan tasha za ta inganta kuma ta tafi da kyau.
Don ƙarfafa wannan tasha tamu ta Izala Online TV, ku sanya jarinku fi sabilillahi a asusun ajiyarmu kamar haka: First Bank, lambar asusu 3103792481, wato 3103792481. Allah ba da ikon taimakawa, amin summa amin.
Masu kallo da sauraronmu, barkanmu da dawowa. Kar a manta dai muna tare da wato ɗaya daga cikin jagororinmu kuma malaminmu, Sheikh Adam Muhammad Kada Sogai, wanda kuma yake karantar da mu wasu abubuwa daga cikin aikin hajji. Ina fata in dai ba a manta ba, malam yana mana bayani ne akan tsayuwar Arfat da addu'o'i da aka fi so a yi da kuma wanda za su biyo bayan su. Akan makallahu, yanzu za mu ɗora kenan.
To, alhamdulillah, na kira ga alhaji da Allah ya sa ya je filin Arfat ya zamanto ya mahimmanta wannan ranar, domin rana ce mai girman daraja, rana ce mai tarin albarka, rana ce da Allah yake rabon aljanna ta Bahaushe kaman baya so, yana rabawa fala-fala. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari kar ya yi wasa da wannan ranar, kada zafin rana ya hana shi yin abin da ya kamata, kada hira da abokai alhazai ya sa a yi ta hira kawai a bar irin wannan lokaci mai tarin albarka. Ka dage, rana ɗaya ce ta yi kama da ranar tashin alkiyama. Saboda haka za ka ga kowa cikin fararen kaya, in ban da mata waɗanda za ka gansu cikin kaya iri daban-daban, amma kowa kuma kowa daidai da kowa, da mawadaci da talaka da shugaba da wanda ake shugabanta. Ba ka ma iya gane shugaba sai in ka san shi. Ta yi kama da filin alkiyama. Saboda haka mutum ya dage sosai ya ga yayi abin da ya kamata, ya gaya wa Allah damuwoyinsa, ya kuma tsaya ya yi wannan du'a'u ibada ɗin sosai don ya samu shiga cikin waɗanda Allah zai gafarta musu. To, bayan rana ta haɗi kamar yadda muka ambata, to mutum
Rana ta ita wannan du'a'ul ibada, menene ma'anarta ko da Hausa?
To, ma'anan du'a'ul ibada shine addu'a ce amma ibada ce zalla a cikinta. Ma'ana la ilaha illallah, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahadahu, shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, lahul mulku, kuma mulki nashi ne, wa lahul hamdu, wato godiya tashi ce, ma'ana ina gode mishi, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan jinjina ne da girmamawa da darajawa da ɗaukakawa da fito da matsayin Ubangiji da karkaɗe zuciyarka daga shirka. Dama Allah ce hunafa lillahi ghaira mushriki nabi, kuna masu karkatar da zuciyarku zuwa ga Allah, babu shirka ko kaɗan a cikin zuciyarka. Saboda haka ka karkaɗe zuciyarka kuma kana nuna ka gode wa Allah, shi ya cancanta a gode masa, kana nuna ya baka ladan godiyan, ya baka ladan ka kaɗai tashi da ibada. To shi ake ce mata du'a'u ibada. Waccan kuma du'a'u matsala da du'an damuwoyinka, duk damuwoyinka, matsalolinka, bukatunka su ne. In kai da Larabci, Larabcin naka ya ƙare, malam, sai kai da Yarabanci in kai bai rabe ne, in kai ba Bature ne kai da Turanci, in kai Birom ne kai da Birom, ba an gashe ya yi da Angas, kowa Allah yana jin yaren kowa. Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah yana jin yaren kowa, amma wanda zai iya da Larabci to yayi da Larabcin yafi kyau. Idan mutum yi addu'a da Larabci ta fi karbuwa, ta fi daraja a wajen Ubangiji. Amma ga wanda bai iya ba, to yayi da yarensa. Allah yana jin yaren kowa kuma zai biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. To mu ma a nan da ba mu samu zuwa ba, ba bar mu a baya ba. Ya tabbata daga manya-manyan sahabbai, daga ciki akwai Abdullahi dan Abbas. Kafin ma sahabbai din, mu faro daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana babu wata goma da mutum zai yi aiki mai kyau Allah ya bashi lada mai yawa kamar wannan goma ta Zulhijja. Sahabbai suka ce wa manzon Allah, ko da jihadi fi sabilillahi? Manzon Allah ya ce ko da jihadi fi sabilillahi bai kai aikin da za ka yi a wannan goma ba. Sadaka ne, kyauta ne, azumi ne, sallah ne, na filfili ne, sada zumunci ne, ba da tsohuwar riga ne, ba da tsohon takalmi ne, ba da sadakan siga ne. Har ma mutane sukan manta da cewa wannan goma tana da falala fiye ma da farkon Ramadan. Mutane sukan so su yi kyautan abinci, masara, dawa, gero, suga, amma an zo wannan goma sai su shuru. Yana da kyau kowa ya farfado da kyautarsa da alherinsa a wannan goma, har ma ya fi wancan lada, har ma ya fi wancan daraja. Ana cewa Ramadan ana ba da lada biyu in kai kyauta ko kai sadaka ko kai aikin alheri. Wannan ma ba san iya ladan da Allah zai bayar ba. Manzo Allah ya ce to in kuna son ku gane ladan wannan goma ta Zulhijja, sai dai a ce a samu wani hamshakin mai kuɗi kuma hamshakin jarumi, jarumi sosai, a ce ya kwashe kuɗinsa duka da ya mallaka a duniya, ya ɗebi iyalansa duka, misali matansa huɗu da 'ya'yansa 30 da dukiyarsa, ya tafi jihadi fi sabilillah. Ya je duk matan nan a kashe su, 'ya'yan nan duka a kashe su, dukiyar nan duk ta ƙare, shi ma ya rasa rayuwarsa. To shi ne zai samu ladan wanda ya samu wannan goma. Kai jama'a, Allahu akbar, Allah mun gode maka. Saboda haka mu da ba mu je ba, mu da ba mu da kuɗi da ba mu je ba, waɗanda ba su da kuɗi ba su je ba, ga goma nan tana zuwa. Kar a bar mu a baya, ya zamanto mun yi waɗannan alkhairai da na ambata. In Allah ya kai mu kuma ranar Arfa, to kar mutum ya bari daga daidai ƙarfe 2 na rana, mu a nan ƙarfe 2 mu na rana, daidai ƙarfe 4 kenan a can Saudiya. To daga nan zuwa ƙarfe 4 namu na nan, zuwa ƙarfe 6 kenan can. To ka samu wani lokaci ko a ɗakinka ko a falonka ko a rumfarka ko a masallaci, ka tsaya a tsaye kai ma kai ta yin abin da alhazancan suke: La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A'a, in kayi awa 2 madalla, in kayi minti 30 madalla, sai dai kawai iya tsayuwarka iya ladanka, kamar yadda ake cewa iya kudinka iya shagalinka. Saboda haka wanda ya tsaya awa 2 ba zai daidai da wanda ya tsaya awa 1 ba. Mai awa 1 ya fi mai minti 30, mai minti 30 ya fi mai minti 10, mai minti 10 kuma ya fi ma wanda yana tashar gallan shi. Saboda haka ko aiki kake yi, kaɗan dakata, ko minti 15 ɗin kai ma ka samu ka ga kayi waɗannan abubuwa. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, idan wannan rana ta zo yakan ɗebi mutane ne su je bayan garin Madina, su da ba su je aikin hajji ba, su hau kan duwatsu su tsaya tun daga wannan lokacin da na ambata har rana ta faɗi, don su ma su sami irin alherin da alhazai suka samu. Domin addinin mu addini ne mai tausayi, ya lura da mai kuɗi, ya lura da mara kuɗi. Saboda haka in baka da kuɗi ba za ka ce an yi ba ni ba, kana gida kai ma za ka sami irin wannan alkhairi. Allah ka ba mu ikon tsayuwa. Su ma alhazawan muna roƙon Allah ya hore musu wannan tsayuwa ta Arfa inda za su samu waɗannan alkhairai masu yawa.
Na akan kuma ga shi ka faɗi wato wannan ranaku 10. Wasu nakan ga a cikin wannan ranakun suna yin azumi, sannan kuma akwai azumi na saumu yawmul Arfa, bi ma'ana ga waɗanda ba su. To me ƙarin bayani akan wannan azumin muka na iya kwanaki 10 nan?
Sannan kuma me ya fa'idar shi kuma azumin sauyin Arfa shi ɗaya?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, kamar yadda muka ambata, Annabi ya ce ba kwanaki 10 masu daraja kamar waɗannan kwanaki 10, in ka haɗa duk da ranar sallah kenan. To shi yasa malamai suke cewa to kuma cikin ibada ba wacce take ba da lada, ba a san ma ladanta ba kamar azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wato man sama yawman fi sabilillahi zaha zaha Allahu wajhahu bihi anin nari 70 kharifan. Wanda da ya azumi ƙwaya ɗaya tak, ba na ranar Arfa ba, a'a, haka kawai ka ce bari yi azumi fi sabilillahi, Allah zai nisantar da mai yin wannan azumin inda ya yi fi sabilillahi tsakaninsa da wuta tafiyan shekara 70. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala hadisul qudsi yake cewa kullu amali ibn adam lahu illa saw, kowanne aiki na ɗan adam nashi ne, azumi ne wannan, fa innahu li, nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni na san me zan bayar. Saboda haka duk mai dabara, mai farar dabara, wanda yake da isasshiyar lafiya, to ya azumce waɗannan kwanaki 10, zai samu alheri. Ma'ana kwanaki 9 na goman kama baki ake yi, shine na ranar sallah. In an je masallaci an dawo sai a ci abinci, ana fatan ita ma a samu ladan azumi dindin a wajen Ubangiji. Saboda haka waɗannan ranaku inda hali mutum ya azumce su duka, in ba hali ka yi ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. To ga mutumin da zai yi ɗaya ne, to an zaɓa masa yi ranar Arfa. An tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene za mu samu game da azumin Arfa? Ya ce to aƙalla yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa. Mutanen al'umma Annabi, mun ji daɗin mu. Azumi ɗaya zai kankare maka zunubin shekarar da ta wuce da wata mai zuwa. To in dai kai ba Alhaji ba ne, Alhaji da yake filin Arfa baya azumi, saboda an ce azumi ma ai an wahalar da shi, saboda ranar nan budewa take sosai. Cikin ma alherin ƙasar Saudiya har ruwa ake wa mutane daga sama, ana yayyafa wa mutane ruwa don su ji ɗan ji sanyi sanyi. Amma duk da haka sai kaga wani wanda ba lafiya sosai ya wada a wajen. To mu a nan mu ne za mu yi azumi. Duk wanda bai je aikin hajji ba to ya yi ƙoƙari wannan azumin, kuma kowace rana ta wado, ko da ta zo ranar Asabar a yi, ko da ta zo ranar Juma'a a yi, domin haɗowa ta yi, ai ba kai ka ƙirƙira ba. Ba a yin azumi ranar Asabar ga mutumin da ya mai da Asabar ya canfa ta, to wannan ba a so. Wanda ya canfa Juma'a ba a so. Amma azumin kawai da Allah ne ya ga dama ya duro da shi ranar, to sai mu yi wannan azumi. Saboda haka mu yi kuma mu tashi 'ya'yanmu su yi, don azumin namu ya zama ba ɗaya ba. In ka tashi ɗanka ya yi wanda bai balaga ba, to ladan azumin naka ne. Eh, ladan azumin naka ne. Shi yasa sai a ɗan ba su ma wani abu don su ji daɗin yi. Kowa ya azumi, zan saya masa kayan buɗe baki, zan masa kaza. Da sun gama to kai a tattara ladan kuma.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba da lada. Masu kallo da sauraron mu, gashi muna jin daɗin yadda malam yake karanta da mu, musamman akan wannan rana mai albarka ta ranar Arfa da kuma wasu abubuwa da suka shafi aikin haji da alkhairan da ke ciki. Gashi lokaci ya yi halinsa. Ina fata dai ana jin daɗin inda shirin yake zuwa, kuma tare da bayani irin na Malam Adam. Kowa ya sani idan yana bayani sai ka ji kamar kai ya tsaya, saboda Allah ya bashi fikira da kuma jan hankali. Muna fata Allah ya saka wa malam da alheri.
Amin.
Allah ya biya da kai gida lafiya.
Amin.
Mun samu wani lokaci malam zai sake dawowa, amma yanzu za mu tsaya a nan. A madadin wannan tasha ta Irshad TV mai albarka, ni da na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.